Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatin sa a duniyar wata. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukamin sa ranar da wa'adin mulkin sa zai ƙare. A Najeriya, Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 30.
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana din. A rekod yana nan, wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya.
To ita kuwa ƙungiyar raya tattalin arzikin arewacin Najeriya kira ce ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta dawo da tallafin man fetur.
Ko dai a dawo mana da tallafi mu koma rayuwar mu ta da, ko kuma a'a, a sa ido ina wannan kuɗin ke tafiya, ayyukan da aka ce za ina suke ba a yi su ba. Ba ma ganin ayyuka a ƙasa, ba ma ganin kuma sauƙin rayuwa, rayuwa kuma ta ta'azzara.
To a jamhuriyar Nijar kuma za mu ji yarjejeniyoyin da ƙasar ta ƙulla da Iran. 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 Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar. Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir Kace. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatin sa a duniyar wata. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukamin sa ranar da wa'adin mulkin sa zai ƙare. A Najeriya, Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 30.
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana din. A rekod yana nan, wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya.
To ita kuwa ƙungiyar raya tattalin arzikin arewacin Najeriya kira ce ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta dawo da tallafin man fetur.
Ko dai a dawo mana da tallafi mu koma rayuwar mu ta da, ko kuma a'a, a sa ido ina wannan kuɗin ke tafiya, ayyukan da aka ce za ina suke ba a yi su ba. Ba ma ganin ayyuka a ƙasa, ba ma ganin kuma sauƙin rayuwa, rayuwa kuma ta ta'azzara.
To a jamhuriyar Nijar kuma za mu ji yarjejeniyoyin da ƙasar ta ƙulla da Iran. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto maku labaran duniya. Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatinsa duniyar wata. Wannan dai shine karan farko da Amurka ta sake tura jirgi a duniyar wata cikin shekaru 50. Kamfanin Intuitive Machines ya zama kamfani na farko mai zaman kansa da ya isa duniyar wata.
The Odysseus craft has no one on board. It's just a robot.
Wakilin BBC ya ce babu kowa cikin jirgin sai butun-butumi. Hukumar bada agajin gaggawa ta birnin Valencia na ƙasar Sifaniya ta ce akalla mutane huɗu ne suka rasu sakamakon wata gobara da ta tashi a wasu manyan benaye.
An yi amannar cewar mutane 19 ne suka ɓace tun bayan tashin wutar wadda ta bazu kan gine-gine biyu da ke liƙe da juna. Jami'an kashe gobara sun ceto yawancin mazauna wajen da lamarin ya faru. Shugaba Biden ya gana da iyalan shugaban 'yan adawar Rasha da ya mutu Alexei Navalny gabanin sanar da sabbin takunkuman da Amurka za ta kakaba wa Rasha. Shugaba Biden ya ce matar Alexei, Yulia Navalnaya, za ta ci gaba da ga inda mijinta ya tsaya kan gwagwarmayar samar da ƙasar Rasha mai bin doka da oda, ya kuma yaba da ƙwarin gwiwarta.
She's going to continue to fight
Shugaba Biden kenan yake cewa ta shaida mana za ta ci gaba da gwagwarmayar da mijinta ya mutu a kai. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukamin sa ranar da wa'adin mulkinsa zai ƙare, wato 2 ga watan Afrilu. Shugaba Sall ya ce zai wahala iya yin zaɓen shugaban ƙasa da ya ɗage kafin lokacin da zai sauka, sai dai ya ce zai gudanar da taron tattaunawa na ƙasa domin shawara kan mataki na gaba.
He also said he'd consider freeing opposition candidate Ousmane Sonko.
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Sall ya ce yana duba yiwuwar sakin shugaban 'yan adawar ƙasar Usman Sonko, wanda ɗaure shi a shekarar da ta gabata ya janyo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ta kai makura wajen ƙoƙarin da take na gudanar da ayyukanta a Gaza sakamakon yaƙin da ake gwabzawa. A cikin wata takarda da hukumar ta aika wa babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar, ta ce tana fuskantar barazana wajen gudanar da ayyukanta. Ƙasashe da dama ne dai, ciki har da Amurka, suka dakatar da ba hukumar tallafi tun bayan da aka zargi wasu ma'aikatan hukumar da taimakawa Hamas wajen ƙaddamar da harin 7 ga watan Oktoba na shekarar da ta gabata kan Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da wani jirgin sama jannatinsa ya isa duniyar wata. Wannan ne karan farko da wata tawagar Amurka ta isa duniyar wata sama da shekaru 50. Kuma karan farko da aka samu wani kamfani mai zaman kansa da ya isa duniyar wata. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Jirgin sama jannatin shine na farko da wani kamfani mai zaman kansa ya kera kuma ya isa duniyar wata.
We can confirm, without a doubt, is our equipment is on the surface of the moon and we are transmitting.
Wannan ne lokacin da jagoran tafiyar ke tabbatar da samun nasarar isa duniyar wata.
So, congratulations, I am team. We'll see how much more we can get from that.
A wani saƙon bidiyo, shugaban hukumar sararin samaniyar Amurka Bill Nelson ya bayyana farin cikinsa.
Today, for the first time in more than a half century, the U.S. has returned to the moon.
Ya ce yau karon farko cikin fiye da rabin ƙarni Amurka ta sake isa duniyar wata.
Today, for the first time in the history of humanity, a commercial company, an American company, launched and led the voyage up there.
A yau karon farko a tarihin bil'adama wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya ƙaddamar tare da jagorantar tawaga. Wannan rana ce da ke nuna ƙarfin haɗin gwiwar NASA.
Today is a day that shows the power and promise of NASA's commercial partnerships.
Wani tsohon ɗan sama jannati Ron Garan ya shaida BBC cewa wannan babbar nasara ce.
It's tremendous. Just think about it right now as we sit here on the Earth.
Ya ce babban abu ne kamar yadda muke zaune a duniya yanzu akwai wani jirgin saman jannati a duniyar wata wanda wani kamfani mai zaman kansa ya samar, ba wata hukuma ba ta gwamnati.
There's a spacecraft on the moon transmitting back to Earth that was built by a commercial company, not a national government space agency. This is an incredibly historic event. These are the enabling steps to enable a permanent, significant human presence on the moon.
Lalle wannan babban tarihi ne. Wannan dai na zuwa makonni 6 bayan wani jirgin sama jannati na Amurka Peregrine ya kasa isa duniyar wata sakamakon tsiyayar mai.
Rahoton da Auwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗi da suka kai tiriliyan 30 da ta karɓa daga CBN wanda ya bar baya da ƙura. Sai dai majalisar ta ce binciken na iya faɗaɗa ya kai har inda ba a yi tsammani ba. Sanata Ali Ndume ɗan majalisa ne daga jihar Borno kuma shine mai tsawatarwa na majalisar dattijan, ya yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani kan wannan dambarwa.
Wato wannan ya taso ne daga bashin da ake ɗaukawa a gwamnatance wanda ake kira ways and means. Wato CBN ne takan iya ba gwamnati bashi don ta aiwatar da ayyuka ko kuma ta yi wa'yansu, ta biya wa'yansu bukatunta muhimmai. To an yi wannan, amma doka ta ce ba za ka karɓi bashi ba sai da sanin majalisa kuma da approval ɗin majalisa.
Sai ta amince ma.
Sai majalisa ta amince.
To su yi abin da ba su yi ba kenan, abin da gwamnatin da ta shuɗe na Buhari ba su yi ba kenan. A ƙarshen gwamnatin sai aka tattara basussukan da aka ci ɗin, wanda shine ya kama a lokacin wajen tiriliyan 23, da kuma suka haɗa da bashin da suke so su ciyo a lokacin na biliyan 817 ne ko 19. To da aka kawo gaban majalisa, rikici ya tashi a lokacin. Mu muka ce ba zai yiwu ba, don ba mama da hurumin ka je ka yi approving abun da an riga an yi. To ra'ayina shine na ga yan majalisa, constitution bai ba mu daman haka ba. Constitution ya ba mu dama mu amince da abun da za a yi ne. To abun da an ga an yi kuma kai ka zo ka ce za ka amince da shi, babu shi a kundin mulkin kasa. Sai aka saukar da abu. Aka ce to mu yi approving wanda ba a kashe ba, wato biliyan takwas da yawa 17.
Wannan takwas ɗin da 'yan 13 nan da wani abu.
To sai aka ce ɓangaren zartarwa ɗin su je su kawo details me aka yi da kuɗin da ai an riga an kashe kuɗin.
Eh, bayanan me aka yi da wancan kuɗin?
Wayancan kuɗin tiriliyan 23 ko 22 da wani abu tiriliyan ba a yi ba. Rana ɗaya kawai kwatsam sai an ni na ji akan cewa ai an riga an yi approving. To shi ne magana ya taso a wancan majalisa na tara ne. A namu na 10 nan sai magana ya taso don gwamnatin nan ta inheriting wannan bashi ɗin.
Ta gaji wannan bashin daga wancan gwamnati.
To dole za su biya. To su ana maganan biyan bashi, sai mu muka tayar da maganan cewa za a biya bashi ba a san me aka yi da bashin ba. Ai kaga an cutar da yan kasa.
Shugaban majalisa ta tara nan da a lokacin su aka yi wannan yana tare da ku har yanzu. Bai muku wani ƙarin bayani ba?
Ai ni ma ina cikin wannan majalisa da aka yi amince, sai dai ni bana zaman. Ana cewa ko baka so, idan mafi rinjaye suna so ka shiga ciki kenan. To sun samu wai nasu, amma abun da yake bai sa abun ya zauna ba kuma ba zai zauna ba don illegality ne.
Wato an saɓa ƙa'ida a wajen yi.
An saba ka'ida.
To yanzu wannan majalisa taku ta 10 ta ce a yi bincike. Menene ƙarin bayani?
Muna da daman bincike.
To wa za a bincika?
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana ɗin. A rekod yana nan wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya. Kuma watakila abun ma ya fi inda ake tsammani don mutane suna ta dubawa kawai cewa gwamnatin Buhari. To watakila tattaron da aka yi nan ma ya wuce gwamnatin Buhari, ba mu sani ba sai an yi binciken.
To yanzu idan na fuskanta daga gwamnatin Buhari za ku fara bincike.
A'a, babu, daga duk inda wanda yake da hannu a ciki.
Sanata Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattijan Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda a jihar Edo aka samu rabuwar kawuna a zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna a tsakanin 'yan takara biyu, bayan kowannen su ke ikirarin cewa shine ya lashe zaɓe da kuma zai tsaya wa jam'iyyar ta PDP takarar gwamna a jihar. A jiya ne dai ɓangarori biyun suka ayyana kansu a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen fitar da gwanin. Kuma uwar jam'iyyar ta fito ta faɗi ɓangaren da take goyon baya, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Zariya iya cewa kallo ya koma sama bayan da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP reshen jihar Edo aka samu 'yan takarar gwamna na jam'iyyar biyu a maimakon guda ɗaya. Ɗaya ɓangaren ya ayyana shahararren ɗan kasuwa Asue Ighodalo a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP a matsayin ɗan takararta, ya doke sauran takarar da suka hada da mataimakin gwamna Philip Shaibu. Sai dai kuma ɗaya ɓangaren ya zaɓi mataimakin gwamna Philip Shaibu a zaɓen da aka gudanar a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar a jiya. Kamar yadda suka nuna, shi ma ya doke abokan karawarsa da ya haɗa da Asue Ighodalo da aka gudanar a birnin Benin, babban birnin jihar. Shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP na jihar Edo kuma gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya bayyana Asue Ighodalo a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Edo. Alhaji Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP a Najeriya. Ko a matsayin su na uwar jam'iyyar PDP, wa suka sani a matsayin halittaccen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Edo?
Eh to, ɓangaren da mutane suka zaɓa, wanda ita INEC ta tafi, wanda jam'iyya ta gudana, wanda wato mutane kenan suke goyon baya. A maganan gaskiya, mataimakin gwamna yanzu Philip Shaibu bai yiwuwa ya fito ya raba jam'iyya da irin wannan tsari, saboda haka wancan dai Ighodalo da ya fito ya ci shine muke goyon baya.
Tun da fari dai kafin sanarwar, wata tawaga da suka nuna rashin jin daɗin su bayan zargin da suka yi cewa an ƙi tantance su, kuma daga bisani suka garzaya zuwa gidan ɗan takarar da suke goyon baya kuma mataimakin gwamna Philip Shaibu. Wakilan da suka yi wannan zargi sun koma wani wuri inda suka gudanar da zaɓen tare da ayyana Philip Shaibu a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A Yanzu uwar jam'iyyar PDP ta ce duk wanda bai gamsu da matsayin ta ɗauka ba yana iya garzayawa kotu, kamar dai yadda mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar ta PDP ya nuna.
Eh to, yana da hurumi yanzu sai ya je kotu ya nemi haƙƙin shi. Kuma in jam'iyya zai dawo ya nema ga jam'iyya, to jam'iyya ta riga ta yi matsaya inda jama'a suka tafi, inda aka karkata akala, nan ne jam'iyya ita za ta goyi baya. Dan aka samu komin ƙarfin mutum ko muhimmancin shiga jam'iyya, amma ya kasance bai bi tsarin da jam'iyya ta tanada ba, ko kuma ya abin da yake saɓanin abin da doka ta sharhanta, to dole komin girman shi a samu rabuwar hankali kamar abin da muke gani a yanzu.
Nasarar Asue Ighodalo na zuwa ne wata guda bayan shiga jerin masu neman tsayawa jam'iyyar PDP takarar gwamna a jihar. Philip Shuaibu, wanda ɗaya ɓangaren ya ayyana shi a matsayin wanda ya samu nasara, ya kasance mataimakin gwamnan jihar mai ci, sai dai ya daɗe suna takun saƙa da gwamnan jihar Godwin Obaseki da ake zargi baya ra'ayi da mataimakin nasa a matsayin wanda zai gaji kujerar gwamnan jihar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga dambarwar siyasa a Najeriya sai ta wata dambarwar siyasa a ƙasar Senegal, inda shugaban ƙasar Macky Sall ya ce zai sauka daga shugabancin ƙasar a ƙarshen wa'adinsa a ranar 2 ga watan Afrilu. Sai dai bai bayyana ranar da za a gudanar da zaɓen wanda zai gaje shi ba. Mr. Sall na daina fuskantar matsin lamba ya sanar da ranar zaɓen sabon shugaban ƙasa bayan yunƙurin ɗage zaɓen a farkon watan nan. Matakin ya jefa Senegal cikin rudanin siyasa, ƙasar da ake ganin tafi kwanciyar hankalin dimokuraɗiyya a Afirka. Ga fassarar rahoton wakiliyar BBC ta yammacin Afirka Mayeni Jones.
Yayin da yake jawabi a kafar talabijin, Macky Sall ya ki fitowa ya faɗa wa al'ummar Senegal abin da suke cike da fata su ji, wato ranar da za su zaɓi wanda zai gaje shi. Ko da yake ya yi alkawalin zai sauka idan wa'adinsa ya cika. Ya kuma yi alkawalin sakin ɗan takarar adawa Usman Sonko, wanda kama shi ya haifar da zanga-zanga a faɗin ƙasar a bara. Sai dai har yanzu akwai sauran rina a kaba, domin Mr. Sall ya ce zaɓe ba zai yiwu ba kafin 2 ga Afrilu, ranar da zai sauka daga kan karagar mulki. Babu tabbas kan wanda zai yi riƙon ƙwarya. Masu sukar Sall dai na zarginsa da ƙoƙarin tazarce. Ana fargabar rikicin siyasar Senegal zai iya ƙara dagula lamura a yammacin Afirka, yankin da a bayan nan ke fama da yawan juyin mulki.
To a gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Mayeni Jones. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin Kaci ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu sake. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatinsa a duniyar wata. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukaminsa ranar da wa'adin mulkinsa zai ƙare. A Najeriya, Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 30.
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana din. A rekod yana nan, wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya.
To ita kuwa ƙungiyar raya tattalin arzikin arewacin Najeriya kira ce ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta dawo da tallafin man fetur.
Ko dai a dawo mana da tallafi mu koma rayuwar mu ta da, ko kuma a'a a sa ido ina wannan kuɗin ke tafiya, ayyukan da aka ce za ina suke ba a yi su ba. Ba ma ganin ayyuka a ƙasa, ba ma ganin kuma sauƙin rayuwa, rayuwa kuma ta ta'azzara.
To a jamhuriyar Nijar kuma za mu ji yarjejeniyoyin da ƙasar ta ƙulla da Iran.
Iran. Iran. Iran. Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da sauka. Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir Runka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir Runka ce ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatinsa a duniyar wata. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukaminsa ranar da wa'adin mulkinsa zai ƙare. A Najeriya, Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 30.
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana ɗin. A rekod yana nan, wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya.
To ita kuwa ƙungiyar raya tattalin arzikin arewacin Najeriya kira ce ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta dawo da tallafin man fetur.
Ko dai a dawo mana da tallafi mu koma rayuwar mu ta da, ko kuma a'a, a sa ido ina wannan kuɗin ke tafiya, ayyukan da aka ce za ina suke ba a yi su ba. Ba ma ganin ayyuka a ƙasa, ba ma ganin kuma sauƙin rayuwa, rayuwa kuma ta ta'azzara.
To a jamhuriyar Nijar kuma za mu ji yarjejeniyoyin da ƙasar ta ƙulla da Iran. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto maku labaran duniya. Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatinsa duniyar wata. Wannan dai shine karan farko da Amurka ta sake tura jirgi a duniyar wata cikin shekaru 50. Kamfanin Intuitive Machines ya zama kamfani na farko mai zaman kansa da ya isa duniyar wata.
The Odysseus craft has no one on board. It's just a robot.
Wakilin BBC ya ce babu kowa cikin jirgin sai butun-butumi. Hukumar ba da agajin gaggawa ta birnin Valencia na ƙasar Sifaniya ta ce akalla mutane huɗu ne suka rasu sakamakon wata gobara da ta tashi a wasu manyan benaye. An yi amannar cewar mutane 19 ne suka ɓace tun bayan tashin wutar wadda ta bazu kan gine-gine biyu da ke liƙe da juna. Jami'an kashe gobara sun ceto yawancin mazauna wajen da lamarin ya faru. Shugaba Biden ya gana da iyalan shugaban 'yan adawar Rasha da ya mutu Alexei Navalny gabanin sanar da sabbin takunkuman da Amurka za ta kakaba wa Rasha. Shugaba Biden ya ce matar Alexei, Yulia Navalnaya, za ta ci gaba da ga inda mijinta ya tsaya kan gwagwarmayar samar da ƙasar Rasha mai bin doka da oda, ya kuma yaba da ƙwarin gwiwarta.
She's going to continue to fight the
Shugaba Biden kenan yake cewa ta shaida mana za ta ci gaba da gwagwarmayar da mijinta ya mutu a kai. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukamin sa ranar da wa'adin mulkinsa zai ƙare, wato 2 ga watan Afrilu. Shugaba Sall ya ce zai wahala a iya yin zaɓen shugaban ƙasa da ya ɗage kafin lokacin da zai sauka, sai dai ya ce zai gudanar da taron tattaunawa na ƙasa domin shawara kan mataki na gaba.
He also said he'd consider freeing opposition candidate Ousmane Sonko.
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Sall ya ce yana duba yiwuwar sakin shugaban 'yan adawar ƙasar Usman Sonko, wanda ɗaure shi a shekarar da ta gabata ya janyo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ta kai makura wajen ƙoƙarin da take na gudanar da ayyukanta a Gaza sakamakon yaƙin da ake gwabzawa. A cikin wata takarda da hukumar ta aika wa babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar, Ta ce tana fuskantar barazana wajen gudanar da ayyukanta. Ƙasashe da dama ne dai, ciki har da Amurka, suka dakatar da ba hukumar tallafi tun bayan da aka zargi wasu ma'aikatan hukumar da taimakawa Hamas wajen ƙaddamar da harin 7 ga watan Oktoba na shekarar da ta gabata kan Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da wani jirgin sama jannatinsa ya isa duniyar wata. Wannan ne karan farko da wata tawagar Amurka ta isa duniyar wata sama da shekaru 50. Kuma karan farko da aka samu wani kamfani mai zaman kansa da ya isa duniyar wata. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Jirgin sama jannatin shine na farko da wani kamfani mai zaman kansa ya kera kuma ya isa duniyar wata.
We can confirm, without a doubt, is our equipment is on the surface of the moon.
Wannan ne lokacin da jagoran tafiyar ke tabbatar da samun nasarar isa duniyar wata. A wani saƙon bidiyo, shugaban hukumar sararin samaniyar Amurka Bill Nelson ya bayyana farin cikinsa.
Today, for the first time in more than a half century, the U.S. has returned.
Ya ce yau karon farko cikin fiye da rabin karni Amurka ta sake isa duniyar wata. A yau karon farko a tarihin bil'adama wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya kaddamar tare da jagorantar tawaga. Wannan rana ce da ke nuna ƙarfin haɗin gwiwar NASA.
Of NASA's commercial partnerships.
Wani tsohon ɗan sama jannati Ron Garan ya shaida BBC cewa wannan babbar nasara ce.
It's tremendous. Just think about it right now as we sit here on the earth.
Ya ce babban abu ne, kamar yadda muke zaune a duniya, yanzu akwai wani jirgin saman jannati a duniyar wata, wanda wani kamfani mai zaman kansa ya samar, ba wata hukuma ba ta gwamnati. Lalle wannan babban tarihi ne.
Significant human presence on the moon.
Wannan dai yana zuwa makonni 6 bayan wani jirgin sama jannati na Amurka Peregrine ya kasa isa duniyar wata sakamakon tsiyayar mai.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗi da suka kai tiriliyan 30 da ta karɓa daga CBN wanda ya bar baya da ƙura. Sai dai majalisar ta ce binciken na iya faɗaɗa ya kai har inda ba a yi tsammani ba. Sanata Ali Ndume ɗan majalisa ne daga jihar Borno kuma shine mai tsawatarwa na majalisar dattijan, ya yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani kan wannan dambarwa.
Wato wannan ya taso ne daga bashin da ake ɗaukawa a gwamnatance wanda ake kira Ways and Means. Wato CBN ne takan iya ba gwamnati bashi don ta aiwatar da ayyuka ko kuma ta yi wa'yansu, ta biya wa'yansu bukatunta muhimmai. To an yi wannan, amma doka ta ce ba za ka karɓi bashi ba sai da sanin majalisa kuma da approval ɗin majalisa.
Sai ta amince ma.
Sai majalisa ta amince. To su yi abin da ba su yi ba kenan, abin da gwamnatin da ta shuɗe na Buhari ba su yi ba kenan. A ƙarshen gwamnatin sai aka tattara basussukan da aka ci ɗin, wanda shine ya kama a lokacin wajen tiriliyan 23, da kuma suka haɗa da bashin da suke so su ciyo a lokacin na biliyan 817 ne ko 19. To da aka kawo gaban majalisa, rikici ya tashi a lokacin. Mu muka ce ba zai yiwu ba don ba mama da hurumin ka je ka yi approving abun da an riga an yi. To ra'ayina shine na ga majalisa, constitution bai bamu daman haka ba. Constitution ya bamu dama mu amince da abun da za a yi ne. To abun da an riga an yi kuma kai ka zo ka ce za ka amince da shi, babu shi a kundin mulkin kasa. Sai aka saukar da abu. Aka ce to mu yi approving wanda ba a kashe ba, wato biliyan takwas Yawa, 17.
wannan takwas ɗin da 'yan 13 ne.
To sai aka ce ɓangaren zartarwa ɗin su je su kawo details me aka yi da kuɗin da ai an riga an kashe kuɗin.
Eh, bayanan me aka yi da wancan kuɗin?
Wayancan kuɗin tiriliyan 23 ko 22 da wani abu tiriliyan ba a yi ba. Rana ɗaya kawai kwatsam sai an ni na ji akan cewa ai an riga an yi approving. To shi ne magana ya taso a wancan majalisa na tara ne. A namu na 10 nan sai magana ya taso don gwamnatin nan ta inheriting wannan bashi ɗin.
Ta gaji wannan bashin daga wancan gwamnati.
To dole za su biya. To su ana maganan biyan bashi, sai mu muka tayar da maganan cewa za a biya bashi ba a san me aka yi da bashin ba. Ai kaga an cutar da yan kasa.
Shugaban majalisa ta tara nan da a lokacin su aka yi wannan yana tare da ku har yanzu.
Bai muku wani ƙarin bayani ba?
Ai ni ma ina cikin wannan majalisa da aka yi amince, sai dai ni bana zaman. Ana cewa ko baka so, idan mafi rinjaye suna so, ka shiga ciki kenan. To sun samu wai nasu, amma abun da yake bai sa abun ya zauna ba kuma ba zai zauna ba don illegality ne.
Wato an saba ka'ida a wajen yi.
An saba ka'ida.
To yanzu wannan majalisa taku ta 10 ta ce a yi bincike. Menene ƙarin bayani?
Muna da daman bincike.
To wa za a bincika?
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana din. A rekod yana nan, wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya. Kuma watakila abun ma ya fi inda ake tsammani, don mutane suna ta duba kawai cewa gwamnatin Buhari. To watakila tattaron da aka yi nan ma ya wuce gwamnatin Buhari, ba mu sani ba sai an yi binciken.
To yanzu idan na fuskanta daga gwamnatin Buhari za ku fara bincike.
A'a, babu, daga duk inda wanda yake da hannu a ciki.
Sanata Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattijan Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda a jihar Edo aka samu rabuwar kawuna a zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna a tsakanin 'yan takara biyu, bayan kowannen su ke ikirarin cewa shine ya lashe zaɓe da kuma zai tsaya wa jam'iyyar ta PDP takarar gwamna a jihar. A jiya ne dai ɓangarori biyun suka ayyana kansu a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen fitar da gwanin. Kuma uwar jam'iyyar ta fito ta faɗi ɓangaren da take goyon baya, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Zariya iya cewa kallo ya koma sama bayan da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP reshen jihar Edo aka samu 'yan takarar gwamna na jam'iyyar biyu a maimakon guda ɗaya. Ɗaya ɓangaren ya ayyana shahararren ɗan kasuwa Asue Ighodalo a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP a matsayin ɗan takararta, a ya doke sauran takarar da suka hada da mataimakin gwamna Philip Shaibu. Sai dai kuma ɗaya ɓangaren ya zaɓi mataimakin gwamna Philip Shaibu a zaɓen da aka gudanar a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar a jiya. Kamar yadda suka nuna, shi ma ya doke abokan karawarsa da ya haɗa da Asue Ighodalo da aka gudanar a birnin Benin, babban birnin jihar. Shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP na jihar Edo kuma gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya bayyana Asue Ighodalo a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Edo. Alhaji Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP a Najeriya. Ko a matsayin su na uwar jam'iyyar PDP, wa suka sani a matsayin halittaccen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Edo?
Eh to, ɓangaren da mutane suka zaɓa wanda ita INEC ta tafi, wanda jam'iyya ta gudana, wanda wato mutane kenan suke goyon baya. A maganan gaskiya, mataimakin gwamna yanzu Philip Shaibu bai yiwuwa ya fito ya raba jam'iyya da irin wannan tsari, saboda haka wancan dai Ighodalo da ya fito ya ci shine muke goyon baya.
Tun da fari dai kafin sanarwar, wata tawaga da suka nuna rashin jin daɗin su bayan zargin da suka yi cewa an ƙi tantance su, kuma daga bisani suka garzaya zuwa gidan ɗan takarar da suke goyon baya kuma mataimakin gwamna Philip Shaibu. Wakilin da suka yi wannan zargi sun koma wani wuri inda suka gudanar da zaɓen tare da ayyana Philip Shaibu a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A yanzu uwar jam'iyyar PDP ta ce duk wanda bai gamsu da matsayin ta ɗauka ba yana iya garzayawa kotu, kamar da yadda mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP ya nuna.
Eh to, yana da hurumi yanzu sai ya je kotu ya nemi haƙƙin shi, kuma in jam'iyya zai dawo ya nema ga jam'iyya, to jam'iyya ta riga ta yi matsaya, inda jama'a suka tafi, inda aka karkata akala, nan ne jam'iyya ita za ta goyi baya. Dan aka samu komin ƙarfin mutum ko muhimmancin shiga jam'iyya, amma ya kasance bai bi tsarin da jam'iyya ta tanada ba, ko kuma ya abin da yake saɓanin abin da doka ta sharhanta, to dole komin girman shi a samu rabuwar hankali kamar abin da muke gani a yanzu.
Nasarar Asue Ighodalo na zuwa ne wata guda bayan shiga jerin masu neman tsayawa jam'iyyar PDP takarar gwamna a jihar. Philip Shuaibu, wanda ɗaya ɓangaren ya ayyana shi a matsayin wanda ya samu nasara, ya kasance mataimakin gwamnan jihar mai ci, sai dai ya daɗe suna takun saƙa da gwamnan jihar Godwin Obaseki da ake zargi baya ra'ayi da mataimakin nasa a matsayin wanda zai gaji kujerar gwamnan jihar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga dambarwar siyasa a Najeriya sai ta wata dambarwar siyasa a ƙasar Senegal, inda shugaban ƙasar Macky Sall ya ce zai sauka daga shugabancin ƙasar a ƙarshen wa'adinsa a ranar 2 ga watan Afrilu. Sai dai bai bayyana ranar da za a gudanar da zaɓen wanda zai gaje shi ba. Mr. Sall na daina fuskantar matsin lamba ya sanar da ranar zaɓen sabon shugaban ƙasa bayan yunƙurin ɗage zaɓen a farkon watan nan.
Matakin ya jefa Senegal cikin ruɗanin siyasa, ƙasar da ake ganin tafi kwanciyar hankalin dimokuraɗiyya a Afirka. Ga fassarar rahoton wakiliyar BBC ta yammacin Afirka Mayeni Jones.
Yayin da yake jawabi a kafar talabijin, Macky Sall ya ki fitowa ya faɗa wa al'ummar Senegal abin da suke cike da fata su ji, wato ranar da za su zaɓi wanda zai gaje shi. Ko da yake ya yi alkawalin zai sauka idan wa'adinsa ya cika. Ya kuma yi alkawalin sakin ɗan takarar adawa Usman Sonko, wanda kama shi ya haifar da zanga-zanga a faɗin ƙasar a bara. Sai dai har yanzu akwai sauran rina a kaba, domin Mr. Sall ya ce zaɓe ba zai yiwu ba kafin 2 ga Afrilu, ranar da zai sauka daga kan karagar mulki. Babu tabbas kan wanda zai yi riƙon ƙwarya. Masu sukar Sall dai na zarginsa da ƙoƙarin tazarce. Ana fargabar rikicin siyasar Senegal zai iya ƙara dagula lamura a yammacin Afirka, yankin da a bayan nan ke fama da yawan juyin mulki.
To a gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Mayeni Jones. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin Kaci ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu sake.